Uku.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ina yi wa manema labarai marhabin da zuwa wannan muhimmin taro. Ina mai matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu damar haɗuwa da ku domin yi maku jawabi a wannan rana ta yau, wanda shi ne karo na biyar don bayyana irin nasarorin da wannan gwamnati ta samu daga farkon hawanmu mulki zuwa yau. Jawabin na yau zai mayar da hankali ne kan wasu muhimman ɓangarori guda uku da suka haɗa da sha'anin tsaro, filaye da tsare-tsaren gine-gine tare da wutar lantarki. Dukkan waɗannan ɓangarori na samun kyakkyawar kulawa daga wannan gwamnati kamar yadda aka tsara a cikin kundinmu na gina wa al'umma kyakkyawar makoma. Ko shakka babu, wannan gwamnati mai hangen nesa a ƙarƙashin jagoranmu Malam Dikko Umaru Radda PhD CON ta yi namijin ƙoƙari wajen shawo kan matsalar tsaro ta hanyar shimfiɗa kyawawan tsari kuma abin koyi ga sauran yankunan ƙasashenmu. A ɓangaren sha'anin ƙasa, filaye da tsare-tsaren gine-gine, gwamnati ta aiwatar da tsare-tsaren zamani a ma'aikatar don samar da kyakkyawan sakamako a wannan fanni. An yi waɗannan tsare-tsare ne domin tabbatar da ganin an bunƙasa sha'anin samar da filaye, inganta amfani da su ta hanyar dokoki da kuma ƙa'idoji da aka shimfiɗa. Bugu da ƙari, gwamnati ta zuba kuɗaɗe masu dama wajen harkar bunƙasa samar da makamashin wutar lantarki don inganta walwala da tattalin arzikin al'ummarmu. Ɓangaren da aka fi baiwa fifiko ya shafi inganta wutar lantarki mai amfani da hasken rana a ma'aikatun gwamnati, asibitoci da makarantu. A halin yanzu za mu yi cikakken bayani akan nasarorin da aka samu a waɗannan ɓangarori guda uku. Ɓangaren tsaro. La'akari da yanayin rashin tsaro a jihar nan da wasu yankuna na arewa maso yammacin ƙasar nan, wannan gwamnati ta mayar da hankali sosai wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. An kashe maƙudan kuɗaɗe wajen ɗauka, horarwa tare da samar da kayayyakin aiki ga rundunar tsaro da wannan gwamnati ta ƙirƙiro, wato Katsina Community Watch Corps. Gwamnati ta samar da motocin aiki, babura, na'urorin sadarwa na leƙen asiri tare da tattara bayanai, makamai domin tallafawa jami'an wajen aiwatar da aikinsu. Wannan gwamnati ta rungumi hanyoyi biyu na amfani da ƙarfi da kuma jawo hankali tare da tallafawa al'umma don matsalar da ta shafe su a inganta ta, wato matsalar tsaro. Daga cikin hanyoyin tsare-tsare da manufofin da gwamnati ta aiwatar akwai abubuwa kamar haka. An ƙirƙiro ma'aikatai kula da sha'anin tsaro da lamuran cikin gida. An ƙirƙiro kwamitin bayar da shawarwari kan sha'anin tsaro a jiha. An ƙirƙiro da aiwatar da dokar rundunar tsaro ta al'umma, wato Community Watch Corps. Ƙirƙiro ofishin mai taimaka ma gwamna akan sha'anin tallafa ma 'yan gudun hijira da waɗanda suka jikkata a dalilin wannan ta'addanci. An ƙirƙiri ofishin mai ba gwamna shawara akan sha'anin tsaron al'umma. An ɗauki limamai, na'ibai da ladanai 7,545 don gudanar da addu'o'i, wa'azi tare da nasiha akan mahimmancin zaman lafiya da lumana a tsakanin al'umma. An ɗauki masu unguwanni 6,652 don sa ido a kan sha'anin tsaro da tafiyar da al'amuran al'umma. An ɗauki mutane 918 a matakin ƙananan hukumomi don faɗakarwa tare da wayar da kan al'umma kan muhimmancin zaman lafiya da lumana. An kuma ɗauki mutum 9,747 a matakin mazaɓu don faɗakarwa tare.
Tare da wayar da kan al'umma kan muhimmancin zaman lafiya a al'umma. Gwamnatin jiha tare da haɗin gwiwar majalisun ƙananan hukumomi da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP ta aiwatar da taron koli a kan sha'anin zaman lafiya da tsaro. Wannan taro ya haifar da gagarumin sakamako don inganta yanayin tsaro a yankin arewa maso yamma, tare da ƙarfafa haɗin kai mai ɗorewa tsakanin hukumomin tsaro da ke wannan yanki. Wasu nasarorin da aka ƙara samu sun haɗa da ɗaukar dakarun tsaron al'umma 1,466 kashi na farko waɗanda aka tura zuwa ƙananan hukumomi na Ɗandume, Faskari, Kankara, Ɗan Musa, Batsari, Jibiya, Sabuwa da Safana. Ɗaukar dakarun tsaro na al'umma kashi na biyu na mutum 550 da kuma aka tura a ƙananan hukumomi guda 10 wanda ke fuskantar barazanar tsaro kamar haka: Bakori, Musawa, Malumfashi, Ɗanja, Funtuwa, Matazu, Charanchi, Batagarawa, Kurfi da Dutsin. Ɗauka, horarwa da ba da kayan aiki ga 'yan sintiri 1,500 a wasu ƙananan hukumomi. Tura mafarauta 200 zuwa wasu yankuna da ke fuskantar barazanar tsaro tare da yin haɗin gwiwa da jami'an tsaro. Ya ku jama'a, ina mai sanar da ku cewa gwamnati ta kashe biliyan 36 da miliyan 865 da 34,376 da kwabo 76 domin aiwatar da wannan tsare-tsare tare da haɗin gwiwar majalisun ƙananan hukumomi. An sayo motocin sulke guda 10, Toyota Hilux guda 65 da kuma babura guda 700. An samar da kayayyakin dabarun yaƙi guda 1,900 ga rundunar tsaron al'umma. An biya kuɗaɗen alawus na wata-wata ga 'yan sintiri 1,500, dakarun tsaron al'umma 1,279, masu unguwanni 6,652, limamai 2,515, ladanai 2,515, na'ibai 2,515. An gudanar da tantancewa tare da horar da dakarun al'umma karo na ɗaya da karo na biyu. An gudanar da tantance tare da horar da 'yan sa kai 1,100 a kan dabarun tsaro daga yankunan ƙananan hukumomi takwas da ke fama da matsalar tsaro. An sayo na'urorin sadarwa na leƙen asiri tare da tattara bayanai. An sayo kayayyakin dabarun yaƙi ga rundunar tsaron al'umma. An kuma gina ofisoshin dakarun tsaron, wato a Community Watch. Samarwa dakarun tsaron Community Watch kayayyakin aiki na yau da kullum. Har ila yau, gwamnati ta kashe naira miliyan 985 da dubu ɗari tara da saba'in da shida da ɗari takwas da arba'in da biyu wajen tallafawa 'yan gudun hijira tare da ɗaukar nauyin jinyar waɗanda hare-hare 'yan ta'adda ya jikkata, tare da ba da tallafi ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyyar wannan ta'addanci. Ya zuwa yanzu, mutane 2,286 suka amfana da tallafin kuɗi domin taimaka musu wajen gina sabuwar rayuwa. Ina mai farin cikin shaida muku cewa matakan da aka ɗauka a wannan fanni ya haifar da kyakkyawan sakamako, domin yanayin zaman lafiya ya dawo a wasu yankunan da a baya 'yan ta'adda suka tarwatsa. Ɓangare na biyu shine ɓangaren ƙasa, filaye da tsarin gine-gine. Irin yadda yawan al'umma ke ƙaruwa cikin hanzari ya zama ƙalubale tare da buƙatuwar shawo kan wannan lamarin akan lokaci. Wannan ya zama wajibi don tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da kuma samar da kyakkyawar makoma ga al'umma. Gwamnatinmu ta yi kyakkyawan tanaji don tunkarar wannan lamarin na faɗaɗa birane. Daga cikin ayyukan akwai zamanantar da Sha'anin tsarawa da raba filaye, yin gine-gine da tsara taswirar birane, sayan manyan motoci, na'urori da sauran kayayyakin aiki na aiwatar da ayyukan gine-gine. An biya kuɗaɗe a matsayin diyya ga mutanen da gine-ginen ayyukan hanyoyi ya shafa a faɗin jihar nan. Da farko, mun sake fasalin tsarin harkar ƙasa da filaye a jihar nan ta hanyar kafa sashen kula da tsare-tsaren raba filaye a zamanance mai suna KADGIS. Yin hakan ya zama wajibi domin kauce ma tsohon tsarin rabawa da rijistar filaye, adana bayanai da waɗanda suke ba da damar yin almundahana. Rungumar sabuwar fasaha mai inganci wajen rabon filaye mai sahihanci don bunƙasa sha'anin samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati. Kyakkyawan tsarin tafiyar da rabon filaye yana buƙatar a yi shi ta hanyar amfani da fasahar zamani don cimma buƙatar ƙarni na 21. Gwamnati ta kashe naira miliyan 859,505,690 wajen samar da kyakkyawan kayayyakin aiki na buƙatar wannan hukuma ta KADGIS, wanda ya haɗa da buga takardun sirri daga maɗaba'ar Nigerian Security and Minting Company don yin amfani da su wajen mallakar filaye. A ƙoƙarin gwamnati na yin kyakkyawan tsare-tsare a biranenmu, mun kashe kuɗi naira miliyan 315,375 don sake fasalta tsarin biranen Katsina, Funtua da Daura daga shekarar 2025 zuwa 2040. Wannan tsari ya haɗa garuruwan Dutsin-Ma, Malumfashi, Mani da Kankiya, wanda wani kamfanin ƙasar Birtaniya mai suna Max Lock ya tsara a 1970, wanda aka daina amfani da shi tsawon shekaru 25 da suka gabata. A ƙoƙarin farfaɗo da ayyukan hukumar tsarawa da raya birane, wato URPB, gwamnati ta kashe naira miliyan 725 wajen sayo manyan motoci da suka haɗa da tifofi Toyota Hilux, motocin haƙa rami da na loda kayayyaki da kuma babura na gudanar da ziyarar aiki ga ma'aikatan hukumar. Gwamnati ta biya kuɗin diyya na naira biliyan 3 da miliyan 173 da dubu 933 da 922 ga mutanen da ayyukan ci gaba ya shafi muhallinsu da kuma wuraren sana'o'insu a faɗin jihar nan. An kuma sake kasafta naira biliyan 2 a wannan shekara don ci gaba da biyan kuɗin diyya akan ayyukan da ke gwamnati ke gudanarwa a faɗin jihar nan. Ɓangare na uku shine na makamashi da wutar lantarki. Matsalar ƙarancin wutar lantarki da ta daɗe muna fama da ita tana kawo cikas ga sha'anin ci gaban tattalin arziki a wannan jiha. A sakamakon haka, gwamnati ta ɗauki ƙwararan matakai don inganta samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana. Yanzu haka ana gudanar da ayyukan samar da ƙananan tashoshin wutar lantarki mai amfani da hasken rana a babbar asibitin garin Katsina, sakatariyar gwamnatin jiha da kuma gidan gwamnati a kan kuɗi naira biliyan 3 da miliyan 845 da dubu 66 da 646 da kobo 37. Haka zalika, gwamnati ta duƙufa wajen kakkafa fitilun kan titi masu amfani da hasken rana a cikin birnin Katsina. Ana ci gaba da gudanar da ayyukan samar da lantarki daban-daban a garuruwa na faɗin wannan jiha, tare da sa na'urorin transformer a garuruwa daban-daban. Gwamnati ta kashe biliyan 7 da miliyan 678 da dubu 871 da naira 106 da kwabo 71 wajen aiwatar da ayyukan samar da wutar lantarki a cikin jihar nan kamar haka.
An samar da fitilun bakin titi masu amfani da hasken rana na tsawon kilomita 74 a cikin birnin Katsina. An samar da fitilun kan titi masu amfani da hasken rana na tsawon kilomita 11 daga roundabout na Jami'ar Alƙalam zuwa kamfanin casar shinkafa na Darma da ke nan Katsina. An canza layin wutar lantarki daga garin 'Yan Albasa, Eka, Kaɗanɗani zuwa Kuraye mai tsawon kilomita 17 domin maido da hasken wutar lantarki a garuruwan. An gudanar da aikin gyaran layin wutar lantarki daga garin Iyatawa, Cika Ƙoshi, Mahuta zuwa Remawa na tsawon kilomita 8 domin maido da wutar lantarki a waɗannan yankuna. An bayar da kwangilar zana taswirar layukan wutar lantarki ta hanyar fasahar zamani tare da tantance wuraren da aka da dukkan layukan wutar lantarki, kayayyaki da na'urorin transformer waɗanda gwamnatin jiha ta samar. An canza na'ura mai ƙarfin KB 33 don maido da hasken wutar lantarki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke nan Katsina. Ana ci gaba da aikin inganta samar da wutar lantarki kashi na farko a unguwar Kwado Madina da ke bayan babban filin wasa na Katsina, unguwar Makera, Sabuwar Abuja a garin Funtuwa da unguwar Alƙali a garin Dutsin-Ma. An gudanar da aikin inganta samar da hasken lantarki kashi na biyu a babban masallacin GRA Katsina, Marmara a ƙaramar hukumar Ƙafur, 'Yan Tumaki a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Kafin Rabo a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa da Dundumi a ƙaramar hukumar Kusada. Gwamnati cike take da ƙudurin inganta samar da wutar lantarki a yankunan karkara domin haɓaka tattalin arziki da kyautata rayuwar al'umma. Ya ku al'umma, ina shaida muku cewa gwamnati za ta ci gaba da ba da fifiko wajen tsare dukiya da rayukan al'umma, kawo tsare-tsare don bunƙasa biranenmu, tare da inganta wutar lantarki don ci gaban tattalin arziki da amfanin al'ummarmu. Muna kira ga jama'a da su ci gaba da jajircewa da addu'a ga gwamnati akan yunƙurin ta na samar da zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar nan. Allah ya albarkaci jihar Katsina, ya albarkaci Najeriya gaba ɗaya. Assalamu alaikum.